Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yan uwa, lamarin wannan gidan da kuke kallo kusa da ni, lamarin wannan gidan abun mamaki ne ƙwarai da gaske. Lamarin wannan gidan abun mamaki ne ƙwarai da gaske. Wato wannan ambaliyar ruwan da aka yi a ƙasar Libya kwanan nan, duk gidajen da suke kusa da wannan gidan sanda wannan ambaliyar ruwan ya rushe su. Duk gidajen da suke kusa da wannan gidan sanda suka rushe gabaki ɗaya suka tashi daga aiki, sai wannan gidan ne kaɗai ya kuɓuta. Ba abin da ya samu wannan gidan, kai ko tsagewa wannan gidan bai yi ba, amma gidajen maƙota gabaki ɗaya sun rushe, wannan gidan ne kaɗai Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. To wannan abun ya ba mutane mamaki ƙwarai da gaske. Shine ake tambayar mai wannan gidan, shin wannan gidan naka kai masa wani gini ne na musamman? Ka sa wani abu na musamman ne yayin da zaka gina wannan gidan naka? Ga gidajen maƙotanka gabaki ɗaya sun rushe, sai gidanka ne kaɗai ya kuɓuta. Ne mai wannan gidan ya ce, wallahi ba wani gini na musamman da na yi wa gidan nan nawa. Yace ba wani abu na musamman da na sa a gidan nan nawa yayin da zan gina. Yace kamar da sauran mutane suke gina nasu gidan, ya ce ni ma haka na gina nawa. Yace kamar da maƙotana suka gina, ya ce ni ma haka na gina. Yace sai dai a gidan nan nawa ana wani abu guda ɗaya. Yace ina sa ran wannan abu guda ɗayan da ake a gidana shine zama sababin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mini wannan gidan nawa, wannan gidan nawa bai rushe ba. Ba abin da ya samu wannan gidan nawa, Allah ta'ala ya kuɓutar da wannan gidan nawa daga wato ibtila'i da musiban da ya sauko mana. Yace wannan abu guda ɗayan da nake ina sa ran shine sababin da ya sa Allah ya kare min wannan gidan nawa. To me kake yi a gidan naka? Menene wannan abu guda ɗayan? Yace a gidan nan nawa ina ɗaukan ɗawainiyar marayu, ina kula da marayu. Yace ina sa ran wannan abun da nake na kula da marayu shine zama sababin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kare min wannan gidan nawa bai rushe ba, ba abin da ya samu wannan gidan nawa, Allah ya kuɓutar da gidana ko tsagewa bai ba. Yace ina sa ran wannan abun da nake ne na kula da marayu. Allahu akbar. Ɗan uwa, Allah Maɗaukakin Sarki mai taimako ne, yana son mai taimakawa bayinsa. Duk lokacin da kake taimakawa bayin Allah idan sun shiga cikin matsala, sun shiga cikin yanayi na buƙata, to kai ma lokacin da ka shiga cikin matsala, ka shiga yanayi na buƙata, kai ma Allah ta'ala zai tallafa maka, zai agaza maka. Kaga wannan mutumin yayin da marayu suka shiga cikin yanayi na buƙata, suka shiga cikin yanayi na matsala, yana tallafa musu, yana agaza musu. To shi ma yayin da matsala ya dirƙaƙo sa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tallafa masa, ya agaza masa, Allah ta'ala ya kuɓutar da gidansa. Duk gidajen maƙota sun rushe sai gidansa. Allahu akbar. Wato akwai wani bawan Allah a ƙasar Saudiya wanda ya kamu da ciwon ciki. Ciwon ciki na takura masa, ɗis yana jin ciwon ciki na takura masa. Kawai sai ya je babban asibiti, ana duba sa, a'udhu billah, sai aka ce ai ya kamu da cutar kansa ne a cikin nasa. Ya kamu da me? Cutar kansa. To wannan mutumin sai shiga cikin yanayi na damuwa da baƙin ciki, saboda cutar kansa na ciki akwai haɗari ƴan uwa, akwai azaba, akwai bala'i. A shi sa wanda ba su da addini idan suka kamu da cutar kansa a cikin su, wanda ba su da addini kawai zuwa suke a musu allura na guba su kashe kansu, suna ga su mutu ma yafi musu sauƙi sama da wannan azabar da suke ji a cikin su. To wannan mutumin aka ce ya kamu da cutar kansa, ya shiga cikin yanayi na damuwa da baƙin ciki, kai ko bacci baya iya yi. To likitoci sai suka ba sa mau'idi, ma'ana suka sa masa ranar da zai dawo asibiti don a sake a haddade nau'in kansar da ke damunsa domin a san wani irin magani ya kamata ya ɗauka. To wannan mutum yana cikin wannan yanayi na damuwa da baƙin ciki, kawai sai ya kwanta ya bacci. Akwai wasu marayun da yake kula da su, akwai wasu marayun da yake ɗaukan ɗawainiyarsu, yake kulawa da su. Da ya kwanta ya bacci, sai ya yi mafarki. A mafarkinsa sai ya kalli mahaifiyar marayun da yake kula da su, mahaifiyar marayun da yake ɗaukan ɗawainiyarsu, sai ya kalle ta a mafarkinsa tana ce masa, bawan Allah, kada ka damu, kada ka yi baƙin ciki, ka kwantar da hankalinka, Allah Maɗaukakin Sarki zai raba ka da wannan matsalar da ke takura maka, wannan cutar da kake fama da shi na cutar kansa a cikinka, Allah Maɗaukakin Sarki zai raba ka da shi, za ka samu sauƙi, ka kwantar da hankalinka, kamar da kake tallafa mana, kake agaza mana, to kai ma Allah zai tallafa maka, zai agaza maka, ka kwantar da hankalinka, kada ka damu. Wannan mutum ya ce yana farkawa daga baccinsa sai samu nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda ya san wannan matar da yake kula da 'ya'yanta, Yake ɗaukan ɗawainiyar ‘'ya'yanta, bata san matsalar da yake fama da shi ba, kuma gashi ya gani a mafarkinsa tana basa wato haƙuri, kuma tana ce masa Allah zai raba sa da wannan abin da ke damunsa. Yace sai samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To kuma cikin ikon Allah, wato a wannan ranan zai koma asibiti, a wannan ranan zai koma asibiti. Yace wato lokacin zuwa asibiti yayi, ya tashi ya tafi asibiti. Likitoci na duba sa domin su haddade nau'in wato kansan da ke damunsa, domin a san wani magani zai ɗauka. Likitoci na duba sa, sai suka ce an samu matsala wajen duba sa ɗin nan, a sake duba sa. Aka sake duba sa, aka ce kai da matsala, aka sake duba sa. Yace daga ƙarshe dai likitoci suka dinga mamaki, suka ce sun tabbata karo na farkon da ya zo aka duba shi yana da cutar kansa a cikinsa, amma yanzu kuma ana duba sa ba ga kansa ko ɗaya a cikinsa ba, gabaki ɗaya ya rabu da wannan cutar kansa ɗin. Aka duba, aka sake tabbatarwa ya rabu da wannan cutar. Abin mamaki, wannan cuta mai wahalar warkewa wanda idan mutum ya kamu da shi wato sai dai kwana na gaba, amma galiba mutum mutuwa yake yi bayan ya ta fama da azaba, amma idan kwanan mutum na gaba kuma to zai iya warkewa. To amma likitoci suka ta mamaki, a wannan gajeren lokaci wannan mutumin ya samu sauƙi. Suna ta mamaki. Ce wallahi shi ya san sababin da ya sa ya samu sauƙi, wato kula da wa'annan marayun da yake yi, tallafa da wa'annan marayun da yake ne, shi ma Allah madaukakin sarki ya tallafa masa. Da haka ƴan uwa, duk wanda yake kula da marayu, yake ɗaukan ɗawainiyar marayu, zai ga albarka a rayuwarsa nan duniya, zai ga taimako da agajin Allah a nan duniya, sannan ranar tashi alkiyama kuma ga ɗumbin ladan da zai samu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hatani fil janna. Manzon Allah ce ni da mai kula da marayu haka za mu kasance a gidan aljanna. Manzon Allah ya ishara da yatsotsinsa guda biyu, ce haka za mu kasance da mai kula da marayu a gidan aljanna. Nan duniya za ka samu tallafi da agajin Allah, ran tashi alkiyama kuma ka zama makocin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka zauna aljanna ɗaya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Don haka ƴan uwa, mu kula da wato marayu, saboda akwai alheri masu ɗumbin yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.